Ni dan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi ne. Gidan shehi ne karatun Qur'ani, gidan shehi na da ci Qur'ani. Ban san a lokacin da na zauna gidan shehi 1991, 92, 93, ban san wani wanda ba Bafilatani ba, almajiri daga wani gari da aka ɗauko shi aka kawo shi, ya samu shigar da na samu a gidan shehi. Wallahi ban sani ba. Sai da na zama ɗakin mu ɗaya da 'ya'yan shehi inda muke kwana ƙarewa kenan. Dr. Fatihi yana nan, Imamu Malam Ahmad Gwani Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama. Sai da na zama daga cikin iyalin shehi, bari in kama suna, sai da Maryam, ana ce mata Ankacama. Akwai ɗanta, babban ɗanta, sunan shi Muhammad Munzir. Duk wanda ya san ɗan shehi mai karatun Alƙur'anin nan, yana karatu da irin sautin Shak Abdulbasid Abdulsamad, shine ɗanta babba. Yana ƙarami ana goyon shi, ni nake kai shi, ni a lokacin nake ɗaukan, ni nake kai shi makarantar 'ya'yan shehi. Ta ɗauke ni kamar ɗa, duk abin da uwa za ta yi wa ɗa sai dan nan ta muku. Wallahi tallahi, ina yaro fa ƙarami lokacin, ko isa cika azumi ban yi ba, amma da asuba da azumi, abinci na na sahur, sai wanda suke so a ba su abinci na sai sun je sun same na inda nake kwance, in bana son tashi, sun ce sai da an kace mata ce a tambaye ka, ba za ka yi azumi ba a bayar da abincinka? Kai, bari in gaya muku wani abu da ban fiye faɗa ba. Da na zauna a gidan shehi, idan shehi na gari, ni nake cefanen abincin shehi, ni nake cefanen abincin gandu na gidan shehi. Na san ko me nake yi, a media nake faɗa. Saboda haka ina faɗa ne dan ƴaƴan gidan shehi matasa ƙananun ƙannanmu da ba sani ba su san ni yayansu ne. Ni nake cefane, keke aka siya mun, ko da yake ba siyan keken aka yi ba, karɓa aka yi daga hannun wasu. Wani abu ya faru a gidan shehi wani lokaci, aka karɓi kekuna guda biyu daga hannun wasu 'ya'yan almajiran shehi, sai aka bani duka kekunan a hannuna suke. Ɗaya ma'an sai ya ce a ajiye kana riƙa hawa, sai di Ali. Ɗaya kuma sai ya ce min ka riƙa cefane, kai ka riƙa hawa kana in an aike ka cefane zuwa Wunti. Da wannan keken a hannuna har na gama shekaru, na gama zamana a gidan shehi, ni ke cefanen gidan shehi. A ɗakin shehi ba inda ɗan shi yake shiga inda bana shiga. Daga nan sai di Ali ya dawo daga karatu daga Saudi Arabia wajen Sheikh Alawi kafin ya tafi Masar. Tun lokacin ma bai yi iyali ba, ya riƙe ni a matsayin ɗa. Ni ɗa ne a cikin gidan shehi kuma jika ne. Malam sai ya riƙe ni da Sayyidi Ali mai jawo shehi baki, kuma na san a midiya nake magana, ina ƙara faɗa. Ya riƙe ni ɗa har ya iyali, matar shi sai da Aisha, Aisha ake ce mata, tana nan har yanzu tana raye. Ta girme ni watakila kaɗan, amma Allah maɗaukakin sarki mun gamdakatar ɗin na ɗauke ta a matsayin uwa har ta haifi ɗanta na farko Kabiru. Kai, bari in gaya ma wani abu, har na bar gidan Maulana Sheikh Tahir ni ɗa ne a gidan. Saboda haka ina gaya ma 'ya'yan shehi ƙananu masu ƙananan shekaru nake nufi, su sani ni yayansu ne. Ni ba su kai da girmama shehi ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na cikakken kwana 3 ban yi mafarkin Maulana Sheikh Tahir ba. Soyayya ke sa mafarki ko kiyayya? Wace irin ƙwaya na sha, wace irin rubewa na yi da zan zo a yanzu wannan shekarun da shehi yake, in ce zan wata magana in nufi shehi mara kyau? Da ban yi ba sai yanzu. Tun da aka haife ni ban taba shiga layin bata ba har yanzu, kuma har in koma ga Allah ba zan shiga layin bata ba. Duk wanda ka gani da shi mutum ne na gari, duk wanda ka ga na riƙe shi. Kai, ba mu riƙe Professor Ibrahim Makari a matsayin jagoran mu ba sai da muka san Allah ya nufa akan hanyar Allah yake, sai da muka samu yaƙinin da ba za mu iya faɗa a lasifika ba sannan muka kama shi jagora. Saboda haka shi yasa duk abin da ya zo da shi na fahimta kake ganin mu kawai shi kenan mun gamsu. Ni ba wai cika baki ba, dole in faɗa, ba cika baki ba, ba wai ni wani ba ne, ba wani komai ba. Tun da na taso ina yaro, in na mu'amalar da take bata wuce wuni ɗaya da mutum ba, nake gane nagari da na banza. Wallahi, wallahi tallahi, duk.
Wanda ne mu'amala da su tun da na tashi ne wayo zuwa yau, sai dai in yi shiru. Na san nagari wanda in ka bi shi za ka rabauta, na san na banza wanda in ka bi shi ka koyi ɗabi'unsa mutumin banza ne. Mafhum? Ko bari in gaya maka, dama shaidan lalatacce ne, bai kamata a bada misali da shi ba. Ko ba wani mutumin da zai nufi Sheikh Maulana Sheikh Tahir da wani mummunan abu, wallahi tallahi sai ya lalace. Magana ke tada magana. Ka taɓa ganin shehi a wani abu na saɓani da al'umma, shehi ya ja gefe, wani ya ja gefe, wani ya samu nasara akan shehi? Ka taɓa gani? Ka taɓa gani? Ka taɓa ganin wanda ya fito na fito da Maulana Sheikh Tahir kuma aka ce wannan mutumin ya samu nasara akan shehi? Ba taɓa yi ba. Saboda haka don Allah dole in faɗa, saboda duniyar social media muke. ‘'Ya'yan shehi da jikokin shehi wanda suke tunanin na yi magana ta shafi gidan shehi, magana ta har na gama ban tuno gidan shehi ba. Wanda nake yi da su sun san da su nake. Daga cikinsu akwai jagororin 'yan labbaikum. An gane? Na kama suna ko ka ce a riƙa kama suna yanzu. Akwai jagororin 'yan labbaikum wanda su ba sa karatu, ba sa so a yi karatu, ba sa son mai karatu. Shi yasa tun da Professor Ibrahim Makari ya taso, maƙinsa suke, maƙiyan shi ne. In taye ga alƙibla za su ce ƙarya ne, nan baya ne alƙibla. Daga cikinsu akwai wanda ba mu san su a layin karatu ba tun da suke, ba mu san ma mutane ne nagartattu ba. Kadai abin da muka sani a kansu, wataƙila zakirai ne, wataƙila sha'irai ne, wataƙila wani abu makamancin haka. Sun girma yanzu su ma sun zama shehunai. In Professor Ibrahim Makari ya yi magana, su ma za su yi magana. Daga cikinsu waɗanda nake yi da su akwai wanda ba mu san su a ko'ina ba sai a raddi da suka da zagi. Su ma in Professor Ibrahim Makari ya yi magana, wasu ma za su yi magana. Waɗannan ukun da su nake. Saboda haka ni ɗan halak ɗin gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne radiyallahu anhu. Ni irin abin da Shehu Usman Ford yake faɗa akan shehunsa, ko in ƙila fiye bi husnin zanni ma ƙila fa mawjatun ana min amwaji Jibrila. Saboda haka ƴaƴan shehi da jikokin shehi da suke mun mummunan zato su sani ni ba su fi ni. Abin da suka fi ni a gidan shehi kawai su an haife su ƴan gida ne, ko ƴaƴa ko jikoki. Ni kuma ba haife ni a gidan haihuwa ta zahiri ba, amma su sani ni kumfa ne, ni ɗigo ne daga cikin kumfar gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.